Mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Rabbana ka bani basira domin Imam Rida Maulana, ka taimake ni in baje kolin ya bai Imam Rida Maulana. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Dan kwalle na yi ruwan kafiya, in shimfiɗa ta bana sauna, ya ɗan Imamu Musa da Kazim, Imamu kar ka bar ni ga rana, nai sallama ga bakon.
Hai, Malal Musawi Kwanke, salamu alaikum.
Gata, ku ne kuke rabon aljanna, kowa ya bi ku an mai fata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar da ta ƙaura. Duk zamani akwai sawun ku, tilas a bi ku domin tsira. Kowa ya bi ku baya tsiyata, jirgin Nuhu tudun nasira. Nai sallama ina kai caffa, a gun Imamu zan kai ƙara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Munafukan ku sun mun illa, sun mun ƙazaf, suna yi min yarfe. Ya Rabbana ka yi min sade su don inda ke da ɗanin ƙarfi. Bataliyar su kaf na shaida, ilahu ka ɗara su da ƙarfi. Gaskiyar akwai ta da ɗaci, ina kai ta na yi musu zafi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Litinin, wadda ta yi daidai da 9 ga watan 9, hijira 1446. Mun haɗu da ku a zama na 16 a cikin karatunmu na Risala Amaliya ta As-Sayyid As-Sadiq Ash-Shirazi, dama zillahu alwarif, wanda muna a cikin ƙisim na biyu, kuma akwai yiwuwan mu kai ƙarshen wannan ƙisim ɗin na biyu insha Allah. A yau Sayyid da yake shimfiɗa magana akan mahiyan musulunci gaba ɗaya da kaifiyan daula islamiyya, yake magana akan daular musulunci, ma laha wa ma alaiha. Mun zo akan inda yake magana akan family. A wannan unwani sai da yake cewa al-islamu wal a'ila, musulunci da kuma yin family, zama mutum yana da iyali, musulunci da iyali. Tambaya: kaifa yara al-islamu al'ailata? Yace ya musulunci yake ganin sha'anin iyali, meye tsarinsa da hangensa? Yace ansa: Yara al-islamu al'aila al-lubna al'ula li bina'il mujtami' as-salih. Musulunci yana ganin iyali su ne bulo na farko, tubali na farko, libana ilmujtami'i, domin gina wace al'umma as-salih ta gari. Waliza, dan wannan ne, ya harisu ala salahiha, musulunci yake kwadaitarwa akan gyara iyali, li yuslih al-mujtami, dan al'umma ta gyaru. Wa min hazal mantiq, daga wannan mantiq ne, ja'ala hijab, musulunci ya saka hijabi wa lil mar'ati, ga mace. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Allah ce idan kuka tambayi ko kuka roƙi wani abin amfani ga mata, fas'aluhunna min wara'i hijabin, ku roƙe su, ku tambayi su wannan abin a bayan labule. A Suratul Ahzab aya na 53 ya ce: wa bizalika taqillul mubiqat, da irin wannan ne ababuwan halakarwa za su kaɗan. Wa tashtaddu alaqatur rajul bi zawjatihi wa zawja bi zawjiha, da wannan ne alaƙar namiji za ta ƙarfafa ga matansa, ita ma mata alaƙan ce ƙarfafa ga mijinta. Fatahdi'ul a'ila, sai a samu iyali sun samu natsuwa. Wata ishu fi jawul hane, su rayu a wani jawi wanda yake mai natsuwa, wa sa'id, wanda yake mai arziki, muf'amun bil hubbi wal widad, wanda yake cike da soyayya da ƙauna, wal wifaq, da dacewa juna, wal wa'am, da fahimtar juna. Alaman bi anna ma'anar hijab huwa adamu li ibda'il mar'a sha'r wal mafatin. Yace abin sani, bi annan ma'anar hijab, ma'anar hijabi da aka ce, huwa adamu ibda'il mar'a ash-sha'r wal mafatin, abin nufi kada mace ta bayyanan da gashinta da mafatin ɗinta, ababuwa na shawanta, shine ake nufi da hijabi ga mace. Yace su'al, tambaya: halil islamu yuharrim alal mar'a al-ilmu wal amala? Tambaya: musulunci ya haramta wa mace ilimi? Ita a daula islamiyya ko a tsarin musulunci mace ba ta yin ilimi, ba ta yin aiki? Jawab, amsa: kalla, ya ce ba haka ba ne. Addinin musulunci bai hana mace ilimi kuma bai hana mace aiki ba. Fa innal islam lam yuhrim ala al mar'a ilman wala amalan. Ce lalle musulunci bai haramta wa mace ba yin ilimi ko wani aiki. Bal farada alaiha ahyana al-ilma wal amala. Yace a wani lokaci ma musuluncin ya fardanta wa mace ta yi ilimi, wal amala, da yin aiki. Wa habbazahuma laha, musulunci ya soye haka, ma'ana ya soye ilimi da aiki ga mace, ahyanan ukhra, a wani karo daban. Wa inna ma harrama alaiha tabazzul wal muyu'a wa tabarruj. Abinda a taƙaice abin da musulunci ya hana wa mace shine a tabazzul, ta zama mai sakin jikinta, mai zubar gada, wadda wa tabarruj, take yin tabarruji, ma'ana za ta dinda fitar da mafatin ɗinta a cikin fitanta da abin da ya kama da wannan. Na'am. Wal khala'atu wal ikhtilatul muharram, da khala'a, yadda za ta zama mai wadda ba ta da yakana, mai yawan haɗuwa da haramun, shine abin da musulunci ya hane mace kai. Kama harrama alaiha an taqum bi a'mali tanafi ifatiha, kamar yadda kuma musulunci ya haramta mata ta tsayu da ayyukan da ke kore kamin kanta, wa sha'aniya, da sha'aninta, wa tarkiha da wa tarki, na'am, wa tarkibatuha jismiyya wal badaniyya, da sanda za ta iya barin tarkiba ɗinta, hawa na jikinta da gangan jikinta da zubi na jikinta, ya zama cewa ta bar irin nonuwanta, bayanta da duk wasu ababuwa, gashinta da mafatin a bayyane da abin da ya kama da wannan. Shi yana daga sha'anin abin da addini ya hana mace, kuma da ma'ana abin da yake nufi da hijabi.
To wannan shine abin da ake nufi da mace ta sitirce, domin su ne mafatin ɗin mace galiban. Sai da yake cewa ra'ayul islam fil mar'a, ra'ayin musulunci ga mace, menene addinin musulunci yake la'akarin mace da shi? Tambaya: ma huwa ra'ayul islam fil mar'a? Menene ra'ayin musulunci ga mace? Al-islamu ar'afu dinun, musulunci shine ar'afu din, mafi tausayin addini, mafi tausayi, wa mabda'u, kuma mafi wanda yake mai mafi aqida mafi inganci, arafahu tarikh, wadda tarihi ya sani, wa jarrabahu bin nisba ila al-mar'a, kuma ya jarraba ainihin wannan tausayi da wannan mabda din game da mace. Fa innahu yara anna al-hayata al-ailiyya, mun lalle musulunci yana ganin lalle rayuwa ta iyali la tatimmu illa bi ta'abin, ba ta cika sai da wahala, wa kaddin, da wahala, min kharijil baiti, daga wajen gida, wa sakanin wa amalin, ya zama akwai mazauni, akwai aiki, fi dahilil baiti, a cikin gida. Fa qasama amra baina zawjaini, sai musulunci ya raba wannan al'amari tsakanin ma'aura biyu, li shaddil awasiril mahabba, dan kulla alaka ta soyayya, wa ta'awun, da taimakan keniya da juna, fi ma bainahuma, a tsakaninsu. Faja'ala lirrajul, musulunci ya sa lirrajuli, ga namiji, alkhariji, duk wani abu da ya shafi wajen gida, to ya tsayu ga wannan ayyuka na wajen gida. Walil mar'ati ad-dakhil, ita kuma mace aka bata ayyuka na cikin gida. Wa inna ma ja'ala al-amala ad-dakhil, a taƙaice musulunci ya sanya al'amalu, aiki na dahilal baiti, cikin gida, wal istiqrar, da tabbatuwa, fihi, a ciki, lil mar'a, ga mace. Ma'ana aiki na cikin gida ya hi ba da natsuwa ga mace fiye da namiji. Li'anna al mar'a aslahu min ar-rajul fi idarati dahil al baiti, domin mace ta yi cancanta daga namiji ga gudanarwa a cikin gida. Wa hasa fi mas'ala tarbiyatul auladi, keɓe in an komo maganan tarbiyyan yara, wa tanshi'atuhum nasha'a as-sahiha an-nafi'a, da tayar da wa'annan yara su taso tasowa ingantatta mai amfani. Fa hiya khairu mahallin lin-nushu'i wan nima'il jasdi. Ita mace ita ce hiyayya da mahallin tasowan yaro, a kula da shi ya taso, jikinsa ya ƙaru, wal aqli, hankalinsa ya girku, wal atifi, ya zama yana da, kuma ita take da atifa lil auladi, ga yara fiye ga namiji. Saboda haka sai musulunci ya raba aiki biyu, ya ba namiji aikin wajen gida, ya ba mace aikin cikin gida, domin ita nan ta hi ƙwarewa. Kowa ma'ana an bashi abin da hi ƙwarewa a kansa ne. Wa qadara al islamul hakim, lalle musulunci mai hikima ya gani, innahu law zawalatil mar'a amalur rijal, da a ce mace za ta yi muzawala, ta yi kai komo ga aiki na mazaje, harijul baiti, wajen gida, fa innahu la budda an yulga iba amaliha albaiti. To a nan babu makawa ita kuma ya zama an jefar mata da wahalhalun aiki na cikin gida. Ta jefa wannan aiki na wahalhalun ayyukanta na cikin gida alal rijal, akan mazaje. Inda za a ce mata su fita su yi aiki ne a waje marmakon mazaje su fita, to dole shi ko wannan aiki na reno da kula da yara da duk wani abubuwa na hidiman gida, to dole ya komo akan mazaje. Wa fi zalika ida'a li taqatayn, ya ce in an kai haka to an ɓata wani ƙarfi guda biyu. Wace ɗaƙa an ka ɓata? Ɗaƙatul mar'a aɗifiya. Na ɗaya, an lalata ɗaƙan mace ta aɗifa. Ita mace aɗifa gare ta, an kai ta ga aikin da ba nata ba. Wa ɗaƙatul rajul al'amaliya, shi ko namiji yana da ɗaƙa, ƙarfi a wajen aiki, shi ko an sauke mai abin da ya fi dacewa da shi, an kawo shi ga wani aiki wanda kama da gare shi kamar shiriri ta shiriri ta ne, bai cika, bai yi munasaba da sha'aninsa ba. Don haka sai ya zama cewa in an kai irin wannan juyi, to illa zai kawowa, saboda kowane an bashi abin da ba shi ne daurinsa ba wanda ya dace da ɗabi'a ta yi. Sai ke cewa fal amal nafsul amal illa annahu mutabadil, aikin da shine aiki, illa an yi musayansa. Wa iza kana kazalika, To in abun ya zamo haka, fa innahu sawfa ya'ti bi nata'ijin mardiya. To in an ka raba aikin, ma'ana namiji ya ɗauki aikin wajen gida, mace ta ɗauki aikin cikin gida, to za a samu natija yardadda. Waliza habbaza lil mar'a al a'malu al baytiyya, dan wannan ne aka soye ma mace ta yi aiki na cikin gida, addakhili, na ciki, walil rajul al a'mal al kharijiyya ashaqqa, shi ko namiji yayi ayyuka na wajen gida masu wahala dan ba su dace da sha'anin mace ba. Sai da ke cewa azzawaj fi nazar al-islam, aure a nazarin musulunci, ya musulunci yake kallon aure? Yace tambaya: ma huwa ra'ayul islam fi zawaj? Menene ra'ayin musulunci a cikin sha'anin aure? Yace al-islamu yukharridu ala zawaj, musulunci yana kwadaitarwa akan aure, wa yu'aqqidu alaihi, yana kuma karfafawa akan sa, wa ya'muru bihi, yana umurni da shi, wa yuhabbazu zawaja, kuma musulunci yana son ayi aure, wa yuhabbazu zawaju, musulunci na son aure almubakkir, na kurkusa, ma'ana ba sai mutum ya da shekaru 30, 40 ba, a tun da wuri yayi aure. Wa zalika inda iktimali kullum min almar'a bi ikmaliha, lokacin da wannan ana nufin inda mace ta kai cikanta, sinu tasi'a, shekara na 9, ma'ar rushd, tare da shari'a, ya zama cewa ta kai ta shari'a, tana da hankali. Wa iktimalin rajul bi ikmalihi sinnul khamisa ashara, da lokacin da namiji ya kai cikansa shekara 15, ma'ar rushd, kuma ya zama yana rashidi, yana da hankali, yana da lafiya aidan. Wa yu'akkadu ala zawaji, ana karfafawa ko yana karfafuwa akan aure, inda zalika, gun wannan, hatta la yaqa'ul fahsha wal bagha, dan kar a samu alfasha da karuwanci ya mamaye al'umma da jinkirin yin aure. Yace tambaya: ma huwa ra'yul islam fi ihtilat al fityan bil fityan bil fatayat? Menene ra'ayin musulunci wajen cuɗanya ko haɗuwar 'yan mata da kuma samari da 'yan mata, fi mutalafil marafiq alhayati, a cikin wajaje da suka sassaɓa na wuraren tafiya na rayuwa, mahaɗa ta rayuwa? Jawab, amsa: al-ihtilat fi nazar al-islam allazi yukharisu ala salamati al-mujtama'i wa sa'adatihi. Yace garwayuwa a nazarin musulunci tsakanin maza da mata, allazi, wanda, yukharisu ala salamati al-mujtama'i, wanda yake shi musulunci yana kwaɗayi akan lafiyan al'umma wa sa'adati, da arzikin al'umma, ghairu ja'izun itlaqan, wannan garwayuwa ko cuɗanya ba halas ba ne itlaqan, sake wawai, sawa'un, duk ɗai, fi masabihi, wuraren wanka ne, aw madaris, ko su haɗu a makarantu, aw sinama'ati, ko a sinima, aw ma'amili, ko a wuraren aiki, aw mujtami'ati, ko a wa'insu jami'o'i, aw muntadiyati, ko a wasu dandulla, aw ghairiha, ko waninta. Wayar al-islamu, musulunci yana ganin inna zalika, wannan, yujabul fasad, yana wajabtar da kawo banna, mimma yajibu wiqayatul mujtami'u anhu, wanda ya wajaba a kare al'umma daga wannan banna, illa idza kana al-ihtilatu bi kamil hifaz, sai in ya zan haɗu wannan ana yin ta ne da cikakken kiyayewa, wal hijabu, da hijabi, wa sitir, da sitira, wal ifaf, akwai kame kai, min qibaili ihtilatihim, ta haɗuwansu, misali fil hajji, a cikin aikin hajji, wal mashahidu al musharrafa, da hubbarurruka na a'imma wa'inda suke masu daraja abin ɗaukakawa. Sai da yake cewa su'al: ma huwa taklifu zawjaini fil hayati al a'iliyya bi nazar al islam? Menene nauyi takalifi wanda ya hau ma'aurata guda biyu a rayuwa ta iyali a nazarin musulunci? Yace amsa: ala zawaji an nafaqa al kamila, nauyi ne akan miji ya ciyar da mace ciyarwa cikakka, ba wai ya ba da rabi ba ta ba da rabi, a'a, komi naka ne. Wannan shine ƙa'ida. Allahumma in ta ɗan yi ma rangwame ko tana da wasu hanyoyi da take iya yi karan kanta ta yi, falillahi alhamdu. In kuma ta ƙi ta yi, baka da daman jabbara ta, ka ce tana da ai dole ta yi, a'a, sai in ya zan baka da to kuma nan in tana buƙatar maslaha a rayuwa, wannan ba illa ba ne. Amma ciyar da mace ciyarwa cikakka, to nauyi ne namiji, ba nauyin mace ba ne. Ba wai dole ka je ka lalabo da za a raba biyu ba. In ka yi da safe ta yi da rana, in ka yi da rana ta yi da daddare, a ko in yau ka ɗauki ɗawainiyan gida, gobe ita ta ɗauka, a ba haka ba ne. Musulunci ya ɗora Takalifin kula da gida ne cikakke ba tawayayye ba a bisa wuyan namiji. Wa ishba'u garizatil mar'a aljasdiyya, nauyi ne akan namiji ya ƙwayar da garizan mace na jiki, ma'ana ya iya gansan da ita a wajen saduwa. Wannan yana daga cikin hukukuɗin mace akan namiji, kuma yana daga cikin abin da yake tabbatar masa da rajula ɗinsa, cewa waɗannan ababuwan ƙwara biyu yana iya su, yana iya ciyar da ita, kuma yana iya ƙwayan da ita a garizanta ta jinsi, hasabul muqarrar shar'an, bisa ga gwargwadon abin da an ka ƙarrara aka tabbatar a shari'a. Wa ala zauja, kuma ita kuma mace nauyi ne a kanta ida'atu zauji, da'an miji, fil khuruj min ad-dar, in za ta fita daga gida kar ta fita ba da izininsa ba. Wa fil istimta, haka nan wajibinta ne ta yi da'a ga mijinta lokacin da yake da bukatanta. Amma shu'un albaitiyya, amma sha'anin abin da ya shafi gida, falaysat wajiba ala zauja, ba dole ba ne mace za ta yi wani share-share da wanke-wanke da dafe-dafe, ba dole ta ba ne. Wa inna ma khabbaza laha zalika, a taƙaice an so ne ga mace ta yi, ba wai wajibi ne ta yi ba, an so ne ta yi. Hifazan ala ta'awun wa tawaddud bainahuma, dan kiyaye taimakan keniyan juna da kuma at-tawaddud, soyayya a tsakaninsu. Gar ta zo ita kuma ta tsambace, ta wanke cinai, ta yi zaune, ce ai ita wannan ba dolin ta ba ne. Ya san ba dolin ta ba ne, amma urfi ya hukunta ta mace ta tsayo ina ayyuka, wasu 'yan share-sharen gida da wasu 'yan ƙananan kwanonin abinci da dafa abinci, da ayyuka ne na mace a urfan, ko addini bai wajabta mata shi ba, to ya soye mata ta yi haka domin kiyaye taimakan keniyan juna da kuma kawo ƙauna, ƙaunan juna, da kuma radan shi abin da urfi ya ginu a kansa. Mace tana tsayuwa da irin wa'annan abubuwa. Summa annal Islama ja'ala nikah, lalle musulunci ya sanya aure la yan'aqidu, baya kulluwa, illa bi ridahuma, sai da yardan ma'aurata guda biyu. Ma'ana babu daman wani ya ɗauki gabaran ƙulla aure, ɗayan namijin baya so, ko ita matar ba ta so. Addini bai da wannan aure ba, wannan aure ɓatacce ne. Dole a yi aure da yardan ma'aurata. Idan aka ɗama auren ma'auratan da ba su kai rushid ba, ba su kai shiriya ba, ma'ana yarinya ce ba ta kai mustawan ta iya zaɓi ga kanta ba, ko yaro ne bai kai mustawan da zai iya yi ma kansa zaɓi ba, idan hankalinsa ya cika ga wannan auren bai mai ba, damansa ne ya saki. Haka ita ma in ta kai ƙarfinta ya hankalinta ya zo ta ga wannan bai mata ba, damanta ne ta nemi ciya ba ta yadda ba. Babu dalilin da zai sa addini bai yadda ba da a ɗama aure na cilas babu so. A'a, ana ɗama aure ne da yadda. To wa talaqu, shi kuma saki, ja'alahu, shi ko musulunci ya sa shi ne li masalihil ijtima'iyya, dan kawo maslaha ga al'umma. In zama aure zama wannan zaman zai kawo balbala da musiba wa al'umma, ba wai ma iya ma'auratan ba, dole sai Allah akarta zaman su yana da amfani ga al'umma. Idan eh, to ai sulhu. Idan wa'annan zaman su ga al'umma ma bai da amfani, a raba wannan aure din. Sai aka saka wannan biyadi zauji faqat, rabuwa yana hannun namiji ne kawai, illa ma a sharɗi, sai tare da wani sharaɗi inda nikahi, gun aure. Misali, in wurin aure aka sa sharaɗi, ta ce to idan fa abu ya je ya dawo, abu kaza da kaza ya zo, ina fa iya cewa ni ba zan yi ba, na saki kaina. In ya zamo akwai wannan sharaɗi, fa yakunu bi yadi zauja aidan wakala, ya zama cewa akwai wakilci ga hannun mace wanda aka wakilta. To in hakan ya yi, an sa shi tun wurin ɗamun aure, to shikenan, a nan tana da daman duk sanda wannan sharaɗi da aka ƙulla bai cika ba, ta yi rafa ɗin wannan aure, ta nemi saki, ya zama kuma sakin dole ya abku, domin tun wurin ɗama aure an sa wannan sharaɗi. Musulmi na bisa sharuɗansu, matukan wannan sharaɗi bai halitta haram ba, bai haramta halal ba. Sai da yake cewa tambaya: ma huwa ra'ayul islamu fi ta'addud zawjati? Menene ra'ayin musulunci fi ta'addud zawjati, ga yin mace sama ga mace ɗaya? Musulunci ya yarda da mutum ya aure sama ga mace ɗaya? Yace jawabu, amsa: al-islamu yara jawazu ta'addud ila arba'in nisa bil aqdi.
Musulunci yana ganin halascin yin mata fiye da ɗaya har ya zuwa huɗu, bil aqdi ad-da'im, da ƙulli na da'imi, ma'ana ba auren mutu'a ba, walakin bi sharɗil adala bainahunna, amma da sharaɗin ya zama kana iya adalci tsakaninsu. Wa bi hadha al-hukm halal islamu mushkilat al-awanis, da wannan hukunci ne musulunci ya warware mushkilan sabagije. Da Hausa yan ce sabagije, kawar matan da take zawa a gidan iyayenta ba ta yi aure ba har ta wuce manzilan da ya dace a ce irinta ta yi aure, wala Allah ta kai shekara 30, 40, sabagije kenan. To musulunci ya magance matsalan sabagije wal aramil, da matsalan al'aramil, matan da mazajensu suka rashi mazaje da suka mutu. To inda musulunci ya taƙaita auren mata ɗaya, to da wata har abada ba maganan ta yi aure bayan mutuwar mijinta, da wata kuma har abada ba za ta iya samun wanda bai taɓa aure ba wanda ya aure ta. Li'anna sabitu ilmiyan, sai da ce domin abin da ke tabbaci a ilmance, bil arqam, a lambobi, annan nisa aksara min rijal, mata sun yi maza yawa. Fa idza lam yuj'al al hal, in musulunci bai sa abin da zai warware wannan matsala ba, in kowa zai ɗauki mata guda ne, to matan dama tun wurin aihuwa sun yi maza yawa, kuma maza sun yi haɗarin afka ma mutuwa. Rayukan maza suna halaka da sauƙi fiye da mata. Su aka fi kashewa a wurin yaƙi, su suka fi mutuwa a haɗuran mota, su suka fi duk wani musiban da ke zuwa tafi da rayuwa. To namiji ya fi gitta ma rayuwarsa ga haɗari fiye da mace, don ita cikin ɗaki take zaune, ba hita take ba galiban. Shi ko shi ke fita, wanda ke fita ya fi faɗa haɗari. Sau saboda haka sai zama cewa ga su su a ‘yan kaɗan sun yi mutuwa ta fannonin rashin lahiyoyi, ta fannonin yaƙe-yaƙe, ta fannonin haɗurra, sun yi mata mutuwa. To in an da musulunci bai ce a aure mu namiji ɗaya na iya auren mata huɗu ba, to da an samu oba ga mata yadda wata ba za ta samu aure ba har abada a rayuwarta, ko dai tun tasowa ya zan ba ta yi aure ba, ko bayan rabuwa ba za ta sake aure ba, ko bayan mutuwar mijinta ba za ta sake aure ba. To shine ke ce sai da ke cewa fa iza lam yuj'al al hal li fa'id, idan ba a sa abin da a halli ga abin da ya zama ƙari ba ga wannan mata, kana ma'anahu baqa kasir minan nisa, to hakan yana nufin da yawa daga mata za su wanzu awanis, a matsayin sabagije, su rayu a gidajen iyayensu ba su taɓa aure ba, aw al inzilaq al mujtama'i, ko kuma mujtama ɗin al'umma ta yi talallaɗiya, ta yi zamiya, fil mafasidin, a cikin ɓannace ɓannace, kasiratin, masu yawa. To wannan shine ƙarshen ƙisim na biyu wanda muka zaɓi mu fara karatun a cikinsa, wanda mun ɗan faro kaɗan daga cikin ƙisim na ɗaya, domin shimfiɗan yana da tsawon gaske. Mun ji tsoron a ƙosa, wanda duk da haka har yanzu akwai karatu mai yawa a gabanmu wanda bai ka samu ɗan ƙaramin littafi ba. Sayyidi Almarja, risala amaliyarsa ta zama ta daban daga sauran maraji'ai. Wannan yana nuna a alamiyan wannan malamin cewa cinjim ma cinjim ne game da duniyan ilimi, ya ƙure, ya kai ƙarshe, ya yi nisa, wanda ba a iya, kogi ne da ba a iya nuhin ƙetarensa. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya ƙara bashi juriya da jure ma duk wani hayaniyan masu hayaniya. Alƙismu asalis, kaso na uku, sayyidi ya zai yi bayani ne a cikin al-akhlaq wal adab al-islamiyya, a cikin ɗabi'u da ladubba na musulunci. In an ƙare wannan kisim na uku, to nan za a shiga akan magana akan ilimi na fiqihu. Yake cewa yu'akkadu al-islamu alal akhlaqi al-insaniyya, musulunci yana ƙarfafawa akan halaye, ɗabi'u na ɗan adam masu kyau, ta'akidan baligan, ƙarfafa wanda ya kai matuƙa, wa yahtimu bil adabil ijtima'iyya, Musulunci yana himmantuwa da ladubba na rayuwar al'umma, ihtimaman kabiran, himmantuwa mai girma, hatta har al'amari ya kai anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, manzali sallallahu alaihi wa alihi, ja'ala al-hadafi min bi'satihi, ju'ila al-hadafu min bi'satihi, an sanya manufa aiko shi al-mubaraka mai albarka, tatmimun makarimul akhlaq. An ka sanya manufa aiko manzan Allah domin a cika kyawawan ɗabi'u ne, wa ta'amimuha, domin a haɗe ta ga kowa. Ƙa'ilan, annabin rahama yana cewa sallallahu alaihi wasallam, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. A taƙaice an aiko ni ne dan in cika makarimul akhlaq. Wannan a cikin Mustadrakul Wasa'il, mujalladi na 11, shafin takarda na 187, a nan as-Sayyid ya naƙalo wannan riwaya din. Wahina yuridu Allah an yusniya ala nabiyihi, lokacin da Allah ya nufi yayi yabo akan annabinsa alhabib, abin sonsa, sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yusni alaihi bi azmi ahlaqihi, yana yabo akan manzon Allah ne da girman ɗabi'unsa. Fa yaqulu, Allah yana cewa: wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya nabi rahama, lalle kai kana a bisa ga waɗansu halaye, wasu ɗabi'u masu girma. Wa inna ma yuridu an yazkura al'umma islamiyya birrahma almahdatun ilaihim, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya nufi ya tunatar da al'umma ta musulunci rahamar da Allah ya yi baiwata ya kyauta zuwa gare su, yuzakkiruhum bi ahammi simat hadhihi rahama. Allah yana tunatar da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da mahi muhimmantuwa alama ta wannan rahama, wa hiya linu akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, cewa annabin rahama yana da taushin ɗabi'u. Wa yaqulu, yana cewa: fa bima rahmatun min Allah linta lahum. Da rangwame da sauƙi ne da jinƙai na Allah ka zama mai laushin sha'ani, ka zama mai kyawawan halaye gare su, ka zama mai kyawawan ɗabi'u gare su. A wannan Allah ya yi mai wannan yabo a suratu Ali Imrana, aya na 159. Wa haza wa ghairu, sayyid ya ce wannan da waninsa, minan nusus alkasira, na daga nassoshi masu yawa, fi hazal majali, a wannan zagaye, mimma yadillu ala ahamiyatil akhlaq, daga abin da ke nuna muhimmancin ɗabi'u, fil islam, a cikin musulunci, wa madal itibar, da matukan lura, tawaffuruha fil insani, da matukan lura da ake yi ta cika ga ɗan adam almusul musulmi, hatta hal amar ya kai annal qur'an al hakima, lalle alqur'ani mai hikima, inda ma yazkuru ba'd al ahkami, inda yake idan ya zo ambaton wa'insu hukunce hukunce al murtabita bil uqubati, wa'inda suke da alaka da uquba, azaba, yuradduha bizikr al afwi, yana yuraddifuha, yana bibiyarta bi zikr al afwi, sai ya ce ayahi, wa yashba'uha bil janib al akhlaqi, ya kawo ceto ga wannan abin. Duk da aka yi wani abu wa mutum wanda yake nuna hakan yana iya sa ya ɗau fansa, ya mai da martani, to sai musulunci ya tunatar da shi afuwa, sannan kuma ya nemi ceto ga wannan musulmin ko mumini bi janibil akhlaqi, da ɓangare na ɗabi'u. Wa yasiful afwa, yana siffanta afuwa fiye a ciki, bi annahu aqrabu littaqwa, cewa in an kai ita tafi kusaci ga tsoron Allah. To sai da ke cewa da'aimul akhlaqi wal adab, ginshiƙai, kowane abu yana da ginshiƙi wanda yake zama a kansa. Menene ginshiƙin ɗabi'u da ladubba? Laqad ja'ala al-islamu ad-din, laqad ja'ala al-islamu ad-din wa taqwa mukhurul akhlaq. Lalle musulunci ya sanya addina wa taqwa, ya saka addini da tsoron Allah, mukhurul akhlaq, su ne makhur, mazagayan abin magana na akhlaqiyya. Ma'ana duk abin da za a yi a cikin addini, to ana bisa mihiwari ɗin akhlaq wal adab yake, ma'ana su ne ginshiki. Wa Arafa lil akhlaqi arkanan arba'a, musulunci ya sanar da a ɗabi'u na da rukunai ƙwara huɗu. An ga yana da rukunai, su ɗabi'u na da rukunai ƙwara huɗu. Walil adabi rukunaini isnaini, Shi kuma adab suna da rukunai ƙwara biyu ne. Wa naddabal muslimina ilaiha, ya kuma nudubtan da musulmai akan su yi koyi, su yi biya zuwa gare su. Wa amarahum bit tahalli biha, ya kuma umurcin muminai da su yi ƙawa da irin waɗannan arkanu ɗin, da arkanu ɗin ƙwara huɗu na me yake da suna na ahlaq, da kuma ƙwara biyu na al'adab, waɗanda za su tashi ƙwara shida, waɗanda a Said Almarja ya zo da magana a ƙarƙashin al'akhlaq wa arkanuha al'arba'a, ya ce musulun ɗabi'u da rukunnan ɗabi'u ƙwara huɗu. Ina ga a nan ya kamata mu tashi. Gobe idan Allah ya samu na raye. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Ahukum fil Islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai Allah ya kai mu zama na gaba, insha Allah za mu wasala karatun wannan littafi, wanda yanzu mun shigo kisim na uku. In Allah ya yarda, muna gab da ƙare shi domin shiga a karatu na sha'anin fiqhul islami, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Tabbas ilahu ya yi magata mai gaskiya idan ka santa gaya mana ka ko bai so ba cikin batutuwansu na sharri wai.
Malam Awwal Ibrahim, ina godiya.
Ba wai ba ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garin ashan kushe ba take gare da shi a London ba zai da baibayi a garin ba. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. A harsunan suna sha suka sun keta dukkanin alfarma, don na kafe akan tawaye ga masu kin mijin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki san ba a san ki sai kin girma, domin isar Imamu Ali.